أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A yan uwa musulmai, mun dawo don ci gaba da amsa tambayoyinku da kuka turo a wannan gidan talabijin na Wisal, wanda Malam Abubakar Muktar yake amsa mana. Da haka malam, za mu ci gaba. Tambaya daga Musa Tudun Wada Jada, jihar Adamawa, Najeriya, ya ce: "Assalamu alaikum malam, a ƙara mana bayani, wai waliyai suna fitowa a bangon ɗaki? Idan mutum ya ce bai gani ba, sai a ce wai ayyukansa ne ba su da kyau. Ku huta lafiya."
To, idan ana son a yi maka 419, ai ba a bangon ɗaki ba, a ko'ina ma za a iya ce maka ya fito.
Na'am.
Amma dai waliyi kan ai mutum ne, kuma shi mutum kana tare da shi ne.
Haka.
A ce ya bayyana a bangon ɗaki, in ka taɓa bangon kuma ba za ka ji shi ba. To kaga wannan ana son a kwashe maka hankalinka ne, a mayar maka da shi wani abu daban, ko a wutar maka da hankalinka.
Na'am.
Shi dai waliyi shine mumini mai tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun." Ku saurara ku ji, waliyan Allah in sun zo mutuwa, mala'iku suna yi musu albishir, ba sa jin tsoron tafiya lahira.
Na'am.
Sannan saboda mai abin da za su tarar a lahiran ya fi na duniya. Sannan ba sa jin baƙin cikin barin duniya, saboda abin da suka bari a duniyan za su tadda abin da ya fi shi a lahira.
Subhanallah.
Ba sa fargaba saboda an musu albishir da aljanna tun kan su rasu. To su waye waliyan? Allah ta'ala bai bari mu da kanmu mu yi bayanin su ba, sai ce: "Allazina amanu wa kanu yattaqun." Su ne wanda suka yi imani kuma suka kasance suna tsoron Allah. To wannan ita ce ka'ida. Allah ta'ala ya ce duk mumini mai tsoron Allah waliyi ne. Wa kullu mu'minin taqiyyin fa huwa lillahi waliyyun.
Na'am.
Dukkan mumini mai tsoron Allah waliyi ne.
Na'am.
To shikenan, magana ta kare.
Haka dai.
Kowa gwargwadon imaninsa, gwargwadon walittakansa, gwargwadon tsoron Allahnsa, gwargwadon walittakansa. Inna akramakum indallahi ataqakum. Mafi darajan ku a wurin Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. To menene za a zo kuma yau wani a ce wannan waliyi ne, wannan ba waliyi ba? Kuma kai kana da imani, kana da tsoron Allah, zo a ce maka kai ba waliyin Allah ba ne, sai wancan shine waliyin Allah. To kaga wannan abu fa wata bidi'a ne ta shigo cikin musulmi, sai ake son a sannafa mutanen, a ware wannan daban, ware wannan daban. Yanzu a zamanin sabon manzo Allah sallallahu ba wanda ake warewa wannan wali ne, wannan ba wali ba.
Na'am.
Haka zamanin tabi'ai, zamanin su abun Hassan al-Basri, zamanin su Sa'id bin Musayyib da Sa'id bin Jubair, ga sunan dai manya manya. Ba a nuna a ce wannan wali, wannan duk musulmi musulmi ne, kuma kowa wali ta kansa gwargwadon imaninsa.
Na'am.
Zamanin tabi'u tabi'in, su Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, ba wanda ya zo ya yanyame Imam Malik ya ce wali, sai dai babban malami. Ba wanda ya yanyame Imam Shafi ya ce ku zo mu yanyame wannan waliyin, a'a, ku zo mu yanyame wannan babban malami mu ɗauki ilimin da yake tare da shi. Haka su Imam Ahmad, haka su Imam Abu Hanifa, duka babu wani wane waliyi, wane ba waliyi ba. Amma daga baya fitina sai ta shigo cikin mutane, sai ake tallata mutane a ce wane wali ne, maimakon a tallata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tallata Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tallata addinin musulunci da tauhidi gaba ɗaya, sai aka zo kuma ana tallata mutane.
Subhanallah.
Mutane nan kuma ana son a ɗaukaka maka su, ya zama addininka a wurinsu za ka karɓa, ko da ya saba Ƙur'ani da hadisi.
Subhanallah.
To wannan sai zama mutane fitina. Idan aka ce maka wannan waliyi ne, ka yadda waliyi ne, to me walittakansa za ta amfane ka? Za ta amfane shi ne shi in waliyi ne. Sannan kuma a Ƙur'ani ba inda aka ce abi waliyi, annabawan Allah aka ce abi. Man yudiyar rasula faqad ata Allah, atiyu Allah wa atiyu rasul. To kaga maganan waliyi, addinin ka daga Alƙur'ani da hadisi ne zaka ɗauko shi a bisa yanda malamai magabata suka fahimta.
Na'am.
To yau ba wanda za ka ɗaga ka tallata shi, in dai ka san addini, hakikanin sanin addini, kuma gaskiya kake so, ka zo ka ɗaga mutum ka ce wai a bi shi ko akan daidai yake ko ba akan daidai ba waliyi ne, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ya saba koyar Alƙur'ani da hadisi.
Na'am.
Annabawan Allah su ne ake wa makauniyar da'a, ido a rufe ake bin annabawa, ba za ka tambaye su me dalili ba.
Na'am.
Amma duk wani malami komin iliminsa, to ana bin sa ido a buɗe ne.
Allahu akbar.
Abun da ya faɗa ne ya dace da Qur'ani da hadisi ka bi. In ka bi Qur'ani da hadisin ka bi, ba shi ba.
Na'am. Shikenan.
In ya kauce wa Qur'ani da hadisi ka bar masa kayansa. Kai an ce ka bi Alqur'ani ne, ka bi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo barin duniya cewa ya taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati.
Na'am.
Na bar muku abun da in kuka yi riko da shi ba za ku bata ba bayana, shine littafina da sunnata, littafin Allah da sunnata.
Mm.
To Qur'ani da hadisi aka ce abi.
Mm.
So da haka mu yanzu aka ce wane wali ne, sai mu ce Allah ya sa ya zama wali ne, amma dai ba a ce mu bi shi ba.
Na'am. Mm.
Allah da manzonsa aka ce mu bi shi kenan.
Kawai.
Abun da ya faɗa in ya dace da Qur'ani da hadisi za mu bi, bai dace ba za mu bar masa kayansa.
Haka dai.
Walittakansa kansa za ta amfana.
Mm.
To amma mutane suka ruɗu, aka wawashe musu hankalinsu, aka tallata musu mutane kamar jam'iyyar siyasa, aka mai da addini kamar jam'iyya ce ta siyasa.
Mm.
Za ka fito da ɗan takara, ga postansa nan, hotonsa ana yawo a gari ana mannawa ana tallensa.
Mm. Mm.
To nan ma sai aka ɗauki addini kamar ka, sai a fito da wani a yi postansa ana yawo da shi ana cewa wane wali ne, wane wali ne, ana manna jikin motoci, jikin bango, jikin ina ina ne. Kaga wannan ɓata lokaci ne. Ka tallata Allah, ka tallata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tallata Alqur'ani da hadisi da tauhidi da addinin gaba ɗayansa.
Subhanallah. Mm.
Wannan shine abin da aka ce kai, amma ba mutum ba.
Mm.
Ba a tallata mutum. Don duk wani ɗan adam wanda ba annabi ba yana yin kuskure.
Haka dai.
To in ka tallata shi ko akan kuskure yake za a bi shi. Kaga barna, an yi barna.
Gaskiya. Gaskiya.
To sai suka ɗauka kuma cewa waliyi lalle ne ya zama yana da karama.
Mm.
Duk wani waliyi dole ya zama yana da karama. To wannan karaman sai ta zama fitina a wurinsu, kuma ba haka ba ne.
Na'am. Haka dai. Mm.
Za a iya samun waliyin da bai da karama. Yanzu an ce ka kawo karaman Abubakar sai ka kasa.
Lalle.
Karamomin Abubakar guda nawa ne? To akwai waliyin da ya fi Abubakar a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu.
Haka.
Shi fi kowa imani, shi ya fara yin imanin ma, shi fi kowa tsoron Allah cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin al'ummar manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Amma aka ce ka kawo mana karamomin Abubakar, ba ka iya mu. Imam Malik waliyin Allah ne, kowa yadda wali ne. To karamominsa guda nawa za ka iya lissafa?
Mm.
Ba dole mutum sai yana da karama ya zama waliyin Allah ba.
Haka dai.
To saboda haka da suka rudu da wannan karaman, to sai ake zuwa ana musu 419 ta hanyar karaman.
Na'am.
Sai a ce ga wani wali ya bayyana a jikin bango. Sai ka zo, in ka zo kai ba za a gani wa, ya ce wai baka da rabo ne.
To.
Wani kuma in ya zo sai ya karya bai gani ba, sai ya ce wai shi ya gani.
Mm.
An samu a wani gari wani ya zo ya ce yana gayyata, ya dinga gayyata mutane wai manzon Allah yana gidansa sati guda.
Subhanallah.
A zo a leƙa, kai ba gani, ya ce kai baka da rabo ne.
A'a.
Wai sati guda manzon Allah ya yi a gidansa. Ya baro kabarinsa a Madina ya zo ya zauna a gidansa a wani ƙauye a abun nan a Najeriya. Kaga wannan duk wawushe hankali ne.
Subhanallah.
Sabbin manzon Allah ba haka suka.
Subhanallah.
Ka riƙe Allah, ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine addinin ɗungurungun ɗinsa yana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Imam Ahmad yake cewa dinun nabi Muhammadun akhbaru ni'mal madiyatu lil fatal atharu.
Na'am.
La targhabanna anil hadisi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu naharu wa la rubbama jahila al fata athara al huda wash shamsu bazighatun laha anwaru.
Na'am.
Yace addinin manzon Allah gaba ɗaya yana dunkule akan hadisansa ne, a sunnansa.
Na'am. Mm.
So da haka kar ka yi kyaman hadisi, ka yi kyaman malamin hadisi, ka ji baka son hadisi, baka son malamin hadisi, to ina zaka je ka ɗauki addininka?
Babu.
Yace ra'ayi duhu ne, hadisi kuma haske ne.
Mm.
In kana neman shiriya to ka bi haske.
Mm. Shikenan.
Da daddare cikin duhu ka kama hanya za ka yi tafiya sai ka ɓata, amma da rana fa kana ganin hanya inda za ka taka.
Sosai. Shikenan.
Saboda haka wannan shine addinin musulunci. Amma duk lokacin da aka shigo da bidiyo'i, to kuma ana son a canja maka aƙida ne.
Mm.
Shi yasa Imam Malik yake cewa wa khairu umuri dini ma kana sunnatan wa sharrul umuri muhdathatul bada'i'u.
Subhanallah. Mm. Mm.
Mafi alkhairin addinin musulunci shine sunna.
Na'am.
Mafi sharrin abubuwa da aka kawo a addini kuma shine bidi'a.
Subhanallah.
So da haka ka riƙe sunna ka bar bidi'a, haka sahabbai suka rayu, haka tabi'ai da tabi'u tabi'in.
Mm. Mm.
Ba wani mutum da za a zo a tallata a ce ka bi shi ba annabin Allah ba. Wannan ana nema a wawushe maka hankalin gani.
Na'am.
Ba a bango bai je bayyana a ruwa ma, ina ruwanka?
Subhanallah.
Ko a ina ya bayyana a iska ma, ka ɗaga kanka ka ga yana zaune tsakanin sama da ƙasa, sai me?
Haka dai. Mm. Eh.
Matsafa ma suna yi ai, ko ba sa yi?
Haka dai suna yi.
Masu tsafi suna yi. To wa san da kai ba tsafi yayi ba?
Wallahi.
Wa ya gaya maka? To ka kaddara karaman ce ya je shi karaman ta amfane shi, amma kai ba a ce ka bi shi ba.
Mm. Sosai.
An ce ka bi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya samu dace.
Wai Allah ya saka da alkhairi. To tambaya ta gaba mai ita tana cewa assalamu alaikum Malam, jinin da aka san cewa dalilin family planning ne ya zarce wa mace ya yi ta zuba, shin za ta yi tsarki ne ta ci gaba da sallah ko za ta tsaya sai ya ɗauke? Da fatan malam ya fahimta. Wato an san cewa lalle jinin nan ta yi amfani da family planning shine ya zarce.
To wannan jinin cuta ne.
Na'am.
Idan mace sawa'un ta yi amfani da family plan ko kuma wasu ƙwayoyi ta yi amfani da su daban, ko haka kawai jinin ta ya zarce ya wuce al'adanta, to duk wanda ya zarce nan jinin cuta ne.
Na'am.
Ba zai hana sallah ba, ba zai hana ainihin azumi ba. Saboda manzala sa suna ce da'i salata ayyama aqra'iki, ki bar sallah iya kwanakin al'adan ki kawai.
Haka.
Saboda haka kwanakin al'adanta su ne wanda za ta bar sallah.
Na'am.
Suna wucewa kuma ko jinin al'adan bai ɗauke ba, jinin bai ɗauke ba, to za ta yi wanka ta ci gaba da sallanta. Saboda haka musamman ma wanda ta san cewa wannan jinin da sababin wani magani da ta sha ne, shikenan cuta ne. In haka kawai ya ɗauke ma ba wannan sababin, za a kaddara na cuta ne, sai ya maimaitu sau biyu ko sau uku sai a ce al'adanta ne ya canja.
Na'am.
To amma kamar wannan galibi yana faruwa da su masu yin alluran family plan, kaga saboda da an hana allura, an hana jinin zuwa.
Na'am.
Yanzu da aka daina alluran jini na zuwa sai dinga zarcewa ya wuce ainihin al'adan sai inda yake.
Na'am.
To mata su sani cewa wannan jinin cuta ne, ba jini na al'ada ba, dole ta yi wanka ta ci gaba da salloli.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka.
Amin.
Assalamu alaikum. Malam, ina da samari guda biyu, duk suna sona da aure. Ɗayan an ce yana shaye-shaye, amma na ce watakila dalilin auren insha Allahu zai daina. A bani shawara, ku taya ni da addu'a.
To ɗayan fa ba ta faɗi ɗayan ba.
Ta nuna ta fi karkata zuwa mai shaye-shaye kenan.
To saboda haka wannan dai wanda ba shaye-shayen shi ya kamata ki aura.
Ha,
Domin kar ki je ki jefa kanki a cikin halaka.
haka.
Cewa watakila ya gyaru, to ai watakila kuma ke ma ki zama mai shaye-shayen da sababinsa.
Eh, haka dai ko ɗanki.
Saboda haka idan wancan na biyun mutumin kirki ne, bawan Allah ne, aƙidansa tana da kyau, ɗabi'unsa suna da kyau, baya shaye-shaye, to shi ya kamata ki aura.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma mai shaye-shayen nan ba wanda zai baki shawaran ki aure shi.
Mm.
Domin manzo Allah sama ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Mm.
Idan wanda ya zo neman yarku ya zama kun yarda da aƙidansa da ɗabi'unsa, ku aura masa. A sai in ba ku yarda da aƙidansa ba, za ku aura masa ba.
Mm. Haka dai.
In ba ku yarda da ɗabi'unsa ba, wato halayensa ba masu kyau ba ne, ba za ku aura masa ba.
Mm.
To mai shaye-shaye ina yake da hali mai kyau?
Haka dai. Ina.
Saboda haka ba za a ki aure shi ba. In wancan na biyun bai da matsala, ki aure shi. In kuma shi ma yana da matsala, ki jira duk gaba ɗaya ki faka su a gefe, ki jira Allah zai kawo miki canji. In dai don Allah kika bar mai shaye-shayen nan, sai Allah ya canja miki mafi alkhairi, wanda ba shaye-shaye kuma wanda ya fi shi.
Allah. Na'am.
Saboda Ubangiji ta lace wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Mm.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma ya azurta shi ta inda baya tamani.
Mm.
Ya zo a wani hadisi wanda isnadinsa bai inganta ba, yana cewa man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu.
Na'am. Mm. Mm.
Wanda ya bar abu don Allah, Allah zai musanya masa mafi alkhairi.
Mm.
Saboda haka ki ji tsoron Allah, ki karki yadda ki je ki jefa kanki a cikin halaka saboda son wani abun duniya ko wani abu.
Mm.
Ba za mu baki shawaran ki aure mai shaye-shaye ba. In ya bar shaye-shayen ki aure shi, amma in bai bari ba ki jira Allah zai kawo miki miji.
Na'am. Shikenan. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum malam, wani iska ne yake fito mini ta gabana idan ina sallah har yana ƙara. Yaya sallah ta take? Allah ya saka muku da aljanna.
Sallanki tana nan, mace ce mai tambayan.
Eh.
Sallanki na nan domin iskan da take warware alwala ta dubura take fita, ita ce ake cewa rihi.
Na'am. Mm.
Ke kuma naki ta gaba ne, kun ga ba wannan ta duburan ba ne kenan.
Mm.
Saboda haka sallanki tana nan, ki ci gaba da yin sallanki har lokacin da abun ya daina.
Haka dai.
Kuma in bai daina ba za ki iya zuwa wajen likita ki masa bayani.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, in na ƙi na baiwa mijina haƙƙinsa saboda na yi azumi na gaji, ina da laifi?
Kina da shi mana. Shi yasa azumin ma aka ce ba a yadda ki ba sai da izinin mijinki.
Haka dai.
Matuƙar mijinki yana nan, manzala suna ce la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi iznihi. Ba halatta ga mai mace ta yi azumin taɗawu'i ba na Ramadan ba, Mijinta yana nan sai da izinin mijinta. Saboda haka wahala azumin da zai hana ki ba mijinki haƙƙinsa, bai kamata ki yi wannan azumin ba.
Mm.
Don ba miji haƙƙi wajibi ne, yin azumi kuma mustahabbi ne. Saboda haka in za ki yi azumi sai ki me? Sai ki nemi izininsa.
Na'am.
In ya baki shi kenan, in kuma bai baki ba, ba za ki yi ba. In kuma yin azumin yana hana ki ba miji haƙƙinsa, to bai kamata ma kina azumin ba.
Mm. Na'am.
Don wasu mata akwai masu wannan. Akwai wanda ya taɓa bugo min waya, malam, ya ce duk ran da matarsa ta yi azumi, to in ya buƙace ta ba zai samu yadda yake so ba.
Na'am. To.
Saboda haka azumin yana galabaitar da ita.
To.
Saboda haka ba zai samu haƙƙinsa yadda yake so ba.
Allah sarki.
Shi yana son ya hana ta yin azumin nan, me nake gani? Na ce ya halatta ka dakatar da ita duk ran da ran kwananta ne, sai ka ce kar ta yi azumi.
Na'am.
Sai ran da ba ran kwananta ba sai ta yi. Ba za a hana ta duka ba, amma dai in zai hana ba da miji haƙƙi, shikenan sai a dakatar da ita.
Haka dai. Eh. Mm.
Saboda haka ba miji haƙƙi wajibi ne, yin azumi kuma na nafila tatawwu'i ne, ba wajibi ba ne. To ba za a bar wajibi saboda yin nafila ba.
Na'am.
Kuma kowanne ibada ne.
Haka dai.
Saduwa da mijin shi ma lada ake samu, kuma shine babba, shine na wajibi.
Haka dai. Mm.
Saboda haka abin da ya kamata shine sai ki daidaici lokacin da ba ran kwanan ki ba in ku biyu ne, sannan sai ki azumin tatawwu'i.
Na'am.
In kuma shi kaɗai ne, lokacin da ba zai buƙace ki ba, ko kuma lokacin da ya tafiya, sai ki azumin taɗawu'inki.
Na'am. Eh. Shikenan haka.
Saboda duka a samu duka biyun gaba ɗaya.
Haka dai.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum malam, mutum ne ɗan Najeriya yana ƙasar India, sai ya ji an ga wata a Saudi Arabia da Najeriya.
Mm.
Amma Muslim Council na India suka ce ba a ga wata ba a India.
Mm.
To shin malam, mutum zai ɗauka azumin da India ne ko da ina zai ɗauka?
Mm.
Na gode.
Da Indiya zai ɗauka.
Na'am.
Kowa yana ɗaukan azumi a inda yake. Saboda haka ba da wata ƙasar da ba, kasancewarsa ɗan wata ƙasar ne, yanzu hukuncinsa hukuncin wanda yake zaune a ƙasar da yake. Saboda haka da Indiya zai ɗauki azumi, da Indiya zai ajiye.
Na'am.
Ko da ko wasu ƙasashen sun ɗauki azumi ko kuma sun ajiye kafin su.
Na'am. Mm.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wankan hailan da aka yi ba a tsefe kai ba?
Babu laifi.
Na'am.
Tsefe kai a wankan haila, wato malamai sun yi saɓani a kansa. Wasu sun tafi mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Wasu kuma sun tafi ma ba a yi ma.
Mm.
Saboda Aisha radiyallahu anha ita ne ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi za ta yi wanka a lokacin tana haila, sai manzo Allah ya ce ta kunce gashin kanta. Kuma wannan wankan ba na ɗaukewan jinin haila ba ne, tana cikin haila ne. Amma Ummu Salma da ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi ta ce ya Rasulullah, yanzu idan na zo wankan janaba ko wankan haila sai na kunce gashi na? Manzo Allah ya ce a'a, ba sai kin kunce ba. To wannan shi yake nuna kunce gashin ba dole ba ne, tunda ba a ce Ummu Salma ta kunce ba.
Na'am.
Na Aishan kuma lokacin ma tana cikin al'adan ne da ta tambaya aka ce ta kunce in za ta yi wanka, lokacin al'adan bai ɗauke ba. Kuma ko da a ƙaddara al'adan ya ɗauke ne, sai yake nuna mustahabbi ne ta warware kitsonta.
Na'am. Mm.
Wancan hadisi kuma na Ummu Salma yana nuna ba wajibi ba ne in ta yi wankan hailanta ba ta warware kitsonta ba, wankan hailan ya yi, matuƙar ba kitson barira ta yi ba.
Mm. Na'am.
Idan kitso ne na wani barira ta nannaɗe kai ta yanda in ta zo wankan hailan ruwa ba zai shiga cikin gashinta ba, to wannan wajibi ne ta warware wannan bariran.
Na'am.
Amma in ruwa zai shiga cikin gashinta bai zama wajibi ba, matsanani mu ce mustahabbi ne in ta warware kitson, haka aka fi so. In ba ta warware ba kuma wankan hailanta yayi.
Na'am.
Na'am.
To malam, kusan bari mu ɗauki tambaya ta ƙarshe don ana nuna mana lokaci ya tunkaro.
Na'am. Na'am.
Daga Ismail Abubakar Yola ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin yankan da aka yi da wukar da ba ta da ƙota, wai ba za a ci ba?
Ha, za a ci. Babu sharaɗi cewa sai wuƙa mai ƙota za a yanka dabba.
Na'am.
Ko da marar ƙota ne ya yi. Kai ko ma ba wuƙa ba ne, abu ne mai kaifi.
Na'am.
Don hadisi ya inganta daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kullu ma anhara dama wa zukira smullahi alaihi falyukal.
Na'am. Na'am.
Duk abun da aka yanka dabba da shi ya zudda jini kuma aka ambaci sunan Allah a ci.
Mm. Na'am.
Saboda haka da zai samu wani dutse mai kaifi ya zo ya yanka dabba jini ya zuba, a yanka makogoro da wannan jijiyoyin, shikenan za a ci.
Mm. Na'am.
Balle ko wani falanken kwano ko wani ƙarfe mai kaifi ko reza, reza kaga ba ta da kota, za a iya ci.
Eh. Eh. Mm.
So da haka da wuka mai kota da marar kota duk ɗaya ne. Almuhimmu dai a yanka kuma jini ya zuba, shikenan in an samu wannan dabban ya halatta ainihin A ci namanta.
Na'am. Na'am.
Amma idan wani abu ne wanda aka wahalar da dabban, bai yankan ba, aka wahalar da ita har ta mutu, to wannan kaga mushe ne. Amma matuƙar ya zub da jini, babu maganar mai kota ko marar kota ko wuka ko wani abu daban. Duk wani abu da ake yanka da shi, in dai aka yi yankan da shi jini ya zuba, Manzon Allah sassama ya ce a ci wannan dabbar, ba haramun ba ne.
Na'am. Wai malam, Allah ya saka alheri. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, gashin mun koro ga kuma tambayoyin ku nan birjik, amma da yake lokaci yayi za mu dakata a nan. Allah ya tabbatar da alkhairi. A madadin shi Malam Abubakar Muktar da ya amsa tambayoyin, sannan madadin hukumar talabijin na Wisal, ni Abdulkadir Isa Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.